Boiling River of the Amazon, wato tafasasshen kogi na Amazon, wani kogi ne da ruwan cikinsa yake tafasa, domin har sautin tafasar ruwan ana iya jiwa, ga kuma tururin da yake fita daga ruwan. Wannan kogin shine kogi mafi zafi a doron duniya, wanda muddin wani abu mai rai ya fada cikin wannan tafasasshen kogin, sai dai wani a madadinsa. Idan ma baka rasa ranka ba, za ka iya jin mummunan rauni, domin a ruwan ana jefa kwai, take zai dafa maka. Wannan kogin dai yana cikin wani gandun daji da ke a ƙasar Peru a kudancin Amurka. Da zaran ka fara tunkarar wannan kogin, nan take za ka fara jin sauyin yanayi ya canja, musamman idan kana tafa a jirgin ruwan kana taɓa ruwan jifa-jifa, za ka ji daga sanyi ya kuma ɗumi, daga ɗumi kuma zai fara zuwa matakin da ba za ka iya taɓa da hannu ba, wato ruwan ya yi zafi sosai. Tararin wannan wajen kaɗai ji za ka yi kamar kana cikin injin biredi. Idan na ce zafi, ina nufin zafi wanda ya amsa sunansa zafi, da koya ya taɓa fatar ka sai ta ɗaye, to haka zafin wannan kogin yake. Ba a iya linƙaya a wannan wajen, idan kuma ka ce za ka yi, sai na ce Allah ya ƙaddara saduwar mu. Amma ban sani ba ko a cikin ku za a iya samun wani wanda zai gwada yin linƙaya a cikin wannan ruwan. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.